Shi na engineering, a kuma ko da yake lokacin da muka yi wannan ba sannan ba NYSC. Ina ga NYSC an fara 1972 ne.
Lokacin Gowon aka fara ko? Eh, haka.
So mu kuma 71 muka yi graduating.
Kuna gama shekarar da ta biyo baya aka fara
Yau da following year ina ga aka introducing din NYSC. Saboda haka provision ne na cewa in ka yi qualifying as an engineer, to sai ka yi aiki a ƙarƙashin experienced engineer for one year.
Wataƙila a wani kamfanin.
Eh, kafin ka ci gaba da masters ko kuma ka je ko kuma ka Ka register
Ka zama registered engineer. Su wannan damammakin da suka samu, sai suka yi ta yin ƙere-ƙere ɗin, ya zamanto ana ta samun vocational training centers da suke ta samar da masu wannan ayyukan da ma malaman da suke koyarwa a makarantun sama da sakandare da sauransu. Mu a nan tangarɗa aka samu arewacin Najeriya, kowa sai dai ya je aikin da zai shiga office da AC da sauransu yawanci.
A'a, abin da ya faru, su can akwai makarantu masu zaman kansu da yawa.
matasan mu suka fi so. To, tun a lokacin ku?
Eh, tun a lokacin da ake koya sana'a, sai ka je ka biya, sai a koya maka sana'ar da kake so. To amma duk da haka mu kuma mun yi haɓɓasa da muka zo muka ga cewa tun da waɗannan makarantu suna da muhimmanci, to gara mu kafa musu board.
To, shine aka yi Science Technical Board.
Shine Science and Technical Schools Board. Aka yi lokacin ina commissioner na Works. Aka yi.
Wato a lokacin ku aka kirkiro Technical.
A lokaci na ne. Kuma ni ina Works na yi memo akan board din, har aka yi rikici da shi education cewa don menene zan zo area da ba ta ba.
Daga works ka zo ka yi ka kawo Ka kawo memo a education.
Daga na zo na yi memo. Saboda haka da aka yi memo din establishment na Science Technical Schools Board, aka yi approving a cabinet, aka ce a kai assembly, da ofishin sakataren gwamnati ba sa so, Ministry of Education ba sa so, Sai memo din ta bata.
Ba sa so. La ilaha illallah.
So bayan few months na zo gun gwamna Rimi, na ce, "Ranka ya daɗe, kaji kaji da." Ya ce, "Dokta, ba ka san an mani inuwa ba?" Shi ne majority leader na house. "Ba kana da copy ba?" Na ce, "Ina da copy." "Ɗauki copy ɗin ka je ka kai masa bayani."
Masha Allah.
Saboda haka na ɗau copy na masa, na je na kai masa bayani, na ce, "Kaga yanzu wannan board ɗin aka yi, za mu riƙa train, za mu riƙa samun masu aikin lantarki, masu aikin mota ga sauransu, duk waɗannan wanda suke zuwa daga kudu ɗin nan, sai mu ƙwace aikin." Haka kuwa, dokta? Na ce, "Wallahi kuwa." Ya ce, "To, na yi maka alkawari cewa za mu je first reading, second reading, za mu yi approving."
Masha Allah.
Haka aka yi approving.
To ai wannan shine sanadiyar haifar da duk har mu da na sama da mu. Tunda ni ma science secondary school Kafin Hausa ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda muke tattaunawa da waɗanda suka shigo azuzuwan Ingausa da iyayen yara da ma wato manyanmu na gari ko na ƙasa ma gaba ɗaya, wanda suke da ruwa da tsaki a cikin abun da suka shafi kimiyya da fasaha da ƙere-ƙere da kuma duk abubuwan da suke kawo ci gaba na al'umma a taƙaice. Kuma yau mun yi babban baƙo wanda za mu tattauna da shi akan abubuwa tun na dauri wanda suka kawo ci gaba a harkar kimiyya da fasaha da engineering. Muna da babban baƙo, Professor Ahmad Tijjani Abdullahi Ringim, wanda ƙoƙarin karanto abubuwan da ya riƙe da muƙaman da suka riƙe sai ya cinye mana gaba ɗaya ma shirin namu na yau. Amma dai a taƙaice, Professor Ahmad Tijjani Abdullahi ya taɓa riƙe Executive Secretary na National Board for Technical Education tun 1996, kuma ya taɓa yin, ko kuma in ce tsohon kwamishina ne na Ministry of Works, zan iya cewa ma'aikatar ayyuka kenan ko, ranka ya daɗe?
Eh, da gidaje.
Da gidaje tun 1979 da kuma zuwa da 81, kuma ya taɓa riƙe ma'aikatar ilimi ma ta Kano State, tsohuwar Kano kenan, tun 1981 zuwa 83, wanda a nan ne har ya yi muƙaddashin gwamna na lokacin, Alhaji Abubakar Rimi kenan, Allah mishi rahama. Kuma zan iya cewa sauran bayanai na gabatar da Professor za mu iya jin wasu daga cikin tattaunawar da za mu yi. Professor, a yi wa masu kallon mu da sauraro sallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ranka daɗe, za mu so mu ji daga cikin wasu abubuwan da ban faɗa ba na tarihinka, musamman wanda aka ba da gudunmawa ga al'umma abin da ya shafi musamman ci gaban kimiyya da fasaha a taƙaice.
To, lokacin da na gama karatuna na digiri ta farko
Na'am, za mu so mu ji daga Ringim, ranka Eh.
O, daga Ringim? To, okay, na yi makaranta ta ƙaramar primary a Ringim, Katutu Ringim, lokacin ita ce kaɗai a primary a Ringim. Shekara 4. To bayan mutum ya yi wannan shekara 4 ɗin, to kuma sai ya tafi senior primary school. To amma mu lokacin mu ɗin shekara 5 ne. Saboda lokacin da bayan mun yi hudun an ɗau jarraba, sai ya zama na mutum biyu kawai za su iya ɗauka su kai shi senior primary school. Saboda haka sai aka ce sauran mu duk sai mun yi repeating. So muka yi repeating the following year kuma, wato shekara mai zuwa kuma sai aka ƙara yawan makarantun a gaba ta primary ɗin ko senior primary school.
Kuma har lokacin sunanta Katutu Special Primary School? Dan mu lokacin mu da yake nima ita nayi, ranka ya daɗe. Mu lokacin mu sunanta Katutu Special Primary School wajen 1980 haka.
A to Da yake lokacin ma ita kaɗai ce. So kawai Ringim Primary School take.
To zan iya cewa ni 1986 na shiga primary ɗin.
To kaga mu ko da muka shiga muka fita 19 in ka ɗauke muna da shekara 6 misali. In ka ɗauke mun shiga Rumfa College 1959.
Saboda haka shekarun haihuwar ka, ranka daɗe, wajen 1945 ne ko?
45 ne ƙwarai.
Masha Allah.
Eh, ƙwarai, 45 ne. To daga primary school ta Ringim da muka yi shekara 4 ko shekara 5 shine sai muka tafi Gwarzo boarding senior primary school.
Wato boarding da yawanci ake primary
Boarding ne ai, boarding ai. Ake ai ana ta ƙoƙarin a sa yaran ne masu so karatun. Eh, saboda haka Gwarzo senior primary school a nan muka yi.
Lokacin shekara nawa ake kenan sa a primary?
Uku ne. 4 a junior primary school, 3 a senior. Shekara 7 kenan.
Wato lokacin ba 6334 system
Eh, ai yanzu daga aka hada da aka rarraba ne aka mai da shi 66, aka ɗau ɗaya kuma aka mai da ita university. Sai ya zama na university maimakon shekara 3 4.
sai a shekara 4.
Amma ita kuma saboda da ai bayan secondary school din akwai HSC da ake shekara 2. To shine aka ɗau shekara ɗaya daga ciki aka mai da ita university. Eh, ita kuma wannan ɗaya shekara aka mai da shi American system.
To sai dawo maimakon a yi shekara 7 a primary sai dawo 6.
6 yawa,
sai aka tura ta ta tafi jami'a.
Eh.
Masha Allah.
To saboda haka wannan din sai ya zamana muka shiga Rumfa College a 1960.
To,
daga 1960 kuma muka yi shekara 6. Mu ne na ƙarshe da muka yi shekara 6.
To a shekarar 'yancin kai kenan.
Eh.
Kuka shiga?
Eh, da ana yin shekara, daga baya aka fara shekara 5. University, secondary school ta koma 5 years. Eh, amma da can shekara 6 ne. To mu class mu ne da last one da muka yi shekara 6.
Masha Allah.
Wanda muka fitar da su kuma suka yi shekara 5. Eh, kuma wannan sai ya zama ya sa har yanzu ba a taɓa samun class da suka yi nasara irin waɗannan classes ɗin namu biyu ba. Saboda mu muna ta ƙoƙari kada mu ba da kunya, mun yi shekara 6, 'yan shekara 5 su wuce mu. Su kuma suna nuna cewa lalle suna son su Ƙwarai kwa, ƙwarai da gaske.
An samu competition sosai. So za ka iya tuna wasu daga cikin classmates ɗinka da aka yi samu wannan damar competition ɗin da ci gaban da suka samu a rayuwa?
Akwai da yawa kwa, akwai mu 'yan ajin namu, mu da su Professor Muhammad Kabir na medicine. Nan kuma Na Aminu Kano Teaching Hospital.
Na Aminu Kano Teaching Hospital.
Sa'annan wanda suka yi shekara 5 kuma irin late Baffa, Dr. Baffa da kuma Dr. Warshu.
Na'am. Dr. Warshu wanda ya yi asibitin Warshu kenan.
Yawwa, ya shi ma late Dr. Warshu, shi ma shekara 5 ya, amma tare muka fita. Akwai Galadima Ringim. Shi dan ajinmu ne.
Allah.
Alhaji Aliyu Mahmud. Shi dan ajinmu ne, shekara 6 yayi.
Masha Allah. Su Professor IT Suleiman Ringim fa?
IT Suleiman shi da yake ba King's College Lagos ya je.
To, Lagos. Lagos ya tafi kenan.
Saboda King's College da ya King's College din kuma daga nan ya tafi ABU, sai muka haɗu kuma a sama ABU.
Sai ku haɗu a jami'a.
Eh, ƙwarai.
Masha Allah. Shi ma mechanical ɗin ya aiko?
Mechanical engineering ya.
So kenan.
ai kusan shi Yin ɗaukan mechanical engineering ɗinsa ne yasa ni ma na yi.
To kai sha'awar mechanical To ya wuce ka da aji ɗaya kenan ko ajin ku ɗaya?
sha'awa, eh. Eh, da aji biyu ne ma. Ya wuce ni saboda advantage da ya samu ya secondary school shekara 5. Kuma ya HS, ya yi HSC, maimakon HSC shekara 2 sai ya shekara 1.
Tunda su a King's College Ba a ɓata lokaci kafin a shiga jami'a kenan.
Eh. Eh, to amma unfortunately sai dan sami rashin lafiya. To sai ya losing din, ya rasa shekara ɗaya. Eh, dan a lokacin mu din in baka sami ka yi duk practical da ake a laboratories ba da workshops, to sai ka repeating.
To, nan ne sai zaman to shekara ɗaya baka a ABU.
Yawwa, sai Yawwa, to sai ya bani shekara ɗaya a ABU.
Masha Allah.
Eh, sai ya fita 1970, ni kuma na fita 1971.
To ranka daɗe, daga ABU kuma ina ka je ci gaba da ƙara karatu?
To daga ABU na gama kenan, sai na fara aiki a irin aikin na pupil engineer da ake cewa, ƙaramin injiniya mai koyo a ABU din.
A wace shekarar kenan?
1970, 71.
Tun lokacin ku an fara bautar ƙasa?
A ba fara ba. Eh, ba a fara ba. To saboda haka da ina yi kawai, sai ran nan sai na ga sai Professor Ishaya Audu, sai late Ishaya Audu, sai ya turo min da wasu pamphlets, sai ya ce suna son university ta training din wanda za su yi machine tools technology, wato harka ta injina da suke yin parts din injina.
Na kayan aiki na da ɓangarurruka na injina.
Yawwa, eh. Su wannan machine tools din su ake amfani da su ana parts na sauran machines.
Kamar su lathe machines kenan?
Yawwa, eh. Yawwa.
Lathe machines wanda ake aiki da su. Sai kuma a yi wasu parts na sauran mashina.
Yawwa, to wannan karatun gaba ɗaya shine machine tools technology. Eh, sai na ga dai kamar dai bana so, ban ce ina so ba, amma ban ce bana so ba. Saboda haka shi kuma da ya tafi Manchester, sai ya dawo min da letter of admission. Sai ya zo da takarda, sai aka
Tun kafin ka fara wancan aikin kenan?
A, ina cikin aikin. Ina cikin, a'a, aikin machine tools ai na masters ne.
To, na machine tools. No.
Na masters din ne. Saboda haka so sai ya taho da takarda, takardar ta ce, "I have learned reliably from Professor Ishaya Audu that you are very keen to study machine tools technology and I'm happy to inform you that a place has been reserved for you."
Masha Allah. Masha Allah.
To na gani ya zan yi ne, na ce yanzu gashi ina da na samu admission, ba ni da scholarship. Shikenan sai na taho Kano. Na zo Kano, na sami sakatare na scholarship board. Na nuna masa takarda, ya ce, "Kai kai," ya ce, "ai ka makara," ya ce, "har ana nema a fara interview." Sai na ce, "To shikenan, na nemi na baɗi." Har na fita zan tafi, sai ce, "Dawo." Sai ce, "Kaga, ga form, cike, in ka ci sa'a sai su kira ka interview."
Wane ne shugaban scholarship din lokacin?
A na manta shi, ban san waye ba.
To, Allah sarki. Masha Allah.
Eh, saboda haka, amma dai Sarkin Bai shine chairman. Eh, late Sarkin Bai. Saboda haka sai na dawo na cike form. Da na je interview sai ya zama kamar hira. "Yanzu kai mutumin Kano ne?" Na ce, "Mutumin Kano ne, mutumin Ringim." "Ah, kuma ka yi engineering, ka yi kaza." Suka yi ta mamaki.
Allah.
A lokacin babu ana neman Kamar yadda Gowon yake cewa, "Money was no problem, but how to spend it."
Ba wanda su engineering da yawa. Was not a problem. Eh, haka.
Ana neman suwaye ma za a ɗauka a tura su Ingila ɗin su je su yi karatu.
Babu su.
Babu.
Masha Allah.
Saboda haka nan da nan aka bani scholarship, na tafi Manchester, na je na yi masters. Ina gama masters kuma, tun da dama bani da aure, sai na fara PhD.
Masha Allah.
Eh, saboda haka ban dawo ba sai da PhD, da masters da PhD na a aljihu. Eh.
Masha Allah.
Eh, to shi yasa kullum in mun duba mun ga yadda aka ilmantar da mu, muka samu karatu cikin sauƙi, cikin rahusa. To
Kusan komai kyauta ma aka yi kuna karatun
Ba ma kusan ba, komai kyauta ne.
Komai ma kyauta ne.
Eh, komai kyauta.
Har abinci da gurin zama da komai.
Eh, ai ko a ABU din ma, a lokacin ana ciyar da mu da subsidy. Za ka je, in kana da scholarship, za ka sai ticket. Ticket din shi za ka riƙa amfani da shi kana sayan abinci.
A jami'a a dinga ciyar da mutum kyauta?
Eh.
Mu nan mutanen yanzu sai mu ji kamar ba zai yiwu ba.
Eh, ba Ba kyauta ba ne, amma dai highly subsidized. Eh, to lokacin RBB ne, sai aka yi ɗan rikici kan sha'anin ciyar da abin nan ɗin, ciyar da ɗalibai, ciyar da abinci. Shi kuma da yake kasan yadda yake, sai ya ce, "To shikenan ma, gaba ɗaya ma a yi commercializing ɗin abinci.
Duk an ma daina subsidizing.
Eh, sai dai a ɗauko mai abu dafa abinci ta dafa, ka saya.
Ka saya.
Eh.
Ba maganar subsidy.
Babu, babu. Eh, to amma lokacin da muke abin nan ɗin, har akwai lokacin da zaka je wajen kwatan kaza ake sa wa mutum abinci.
Duk a cikin wannan subsidy?
Eh.
Subhanallah.
To ranka daɗe, daga nan, daga Manchester da ka dawo, sai kai aiki a ina kenan?
Na. Eh, daga na dawo daga Manchester, sai fara aiki a ABU. Eh, na.
Dama an ɗauke ka?
To, ba an ɗauke ni ba, a ɗauke ni ba. An ɗauke ni kafin na tafi, amma a matsayin pupil engineer, ba regular staff.
Kamar aikin sa kai ne haka ko kuwa?
Ba aikin sa kai ba ne, practical training ne. Eh, practical training ne wanda shi ana bukatansa kafin kai practice as an engineer. Eh, to.
Shine people's engineer.
Shine pupil engineer, pupil engineer.
Wani kamfani ake zuwa ko kuwa a cikin jami'a ake?
Experience, company mai experience a engineering ake tura mutum.
Kamar yadda ake zuwa service yanzu kenan?
A shi pupil engineer sai kai qualifying ai ka gama sai was during the training.
During the training.
Eh, so in ka gama pupil engineer din akalla wani year, to shine kuma sai ka qualifying, ka je a ɗauke ka, kai ka zama engineer kai ma kanka kenan.
Registered engineer.
Yawwa, eh, a register kuma daban.
To shi ma sai daga baya za a
Kuma sai ka je kai kuma ka ɗau jarrabobin da ake ɗauka don ka registering, don a registering din kai sannan.
Masha Allah, ranka da za mu je hutun rabin lokaci.
To na.
Idan muka dawo za mu dora mu ji irin tagomashin da yake cikin wannan people's engineer wanda ya kusa kama da SIWES, amma dai kuma kaga akwai bambanci da shi SIWES din. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa. Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi muna ta tattaunawa da professor akan yadda ya samu wata dama bayan gama jami'a har ya shiga abin da ake cewa pupil engineer, ya fara samun ƙarin gogewa akan abin da ya shafi engineering din. Prof, za mu so mu ji kamar me bambancin pupil engineer ɗin nan da house job da ake yi, kamar na masu medicine, in suka yi za su je su yi house job, amma su kafin su yi service suke yi. Sai sun yi house job sannan su je su yi service. To dama engineering akwai wani abu makamancin haka?
Eh, shi na engineering a kuma ko da yake lokacin da muka yi wannan ba sannan ba NYSC. Eh, ina ga NYSC an fara 1972 ne.
Lokacin Gowon aka fara ko? Eh, haka.
So mu kuma 71 muka yi graduating.
Kuna gamawa shekarar da ta biyo baya aka fara
Yau da following year ina ga aka introducing din NYSC.
Na'am.
Saboda haka provision ne na cewa in ka yi qualifying as an engineer, to sai ka yi aiki a ƙarƙashin experienced engineer for one year.
Wataƙila a wani kamfanin.
Eh, kafin ka ci gaba da masters. Ko kuma ka je ko kuma ka Ka register ba ka part of requirements na registered engineer ne.
Ka zama registered engineer.
Amma ka san kuma akwai other requirements.
Akwai other requirements.
Yawwa.
Sai ka yi wani project ko kuma an yi supervising ɗinka under wani project da aka yi na engineering.
Yawwa, ko kuma kai ka yi din ko kuma ka yi masters. In kai masters, to wannan masters din yana zama equivalent to wannan din.
Sai ka haɗo har da wannan project ɗin shi ma.
To shi yasa ya bambanta slightly da na medicine din.
Na internship, tunda su ma kuma wata 9 ne zuwa shekara ɗaya.
Eh, yes.
To ranka daɗe, daga nan kuma wanne ɓangaren ka ci gaba da aiki bayan baro ABU ɗin?
Ina ABU na yi shekara guda.
Sai aka ana son a buɗe technical college nan Kano. Saboda haka sai aka gayyace ni, aka ce in zo, ana son a bani principal na technical college. Wanda a lokacin ba technical colleges ɗin a Kano. Amma suna da idea cewa wannan college za ta riƙa training ɗin advanced certificate. So da aka zo aka bani principal na technical college, sai bayan mun tattauna sai na ga cewa a'a, ai abin da ya fi gara mai da ita polytechnic. Saboda ai a lokacin polytechnic ce tafi dacewa da facilities ɗin, suna da equipment masu ɗimbin yawa. Sa'annan kuma malaman su da yawa ma daga university aka ɗauko su daga waje.
Ta Wudil kenan kowace?
A ta Kano.
Lokacin akwai ta Wudil?
A'a, lokacin akwai technical college a Kano. Amma sunanta Government Technical School Kano. Kuma akwai ta Wudil ɗin, Craft School Wudil. To daga baya aka ita Craft School aka yi upgrading ɗinta. Ita kuma Kano daga baya ta zama technical college lokacin da aka yi introducing ɗin senior and junior secondary schools.
Da wace shekara kenan?
A ban san sanda aka yi introducing ɗin su ba.
Eh, lokacin da ka dawo technical college ɗin.
Eh, lokacin da na dawo technical college, 1976, ni na buɗe ta. Ni na buɗe ta 1976. To da na principal na technical college, na principal na School of Technology. Daga baya aka yi establishing ɗin Kano State Polytechnic. To maimakon technical college sai aka mai da ita School of Technology. Sai ya zama na duk sauran makarantun da suke ƙarƙashin polytechnic ɗin sai suka zama school. To akwai bature wanda yake shugaban wurin, shine principal. To sai contract ɗinsa ya ƙare. To da ya ƙare sai aka ga ni gashi ni ya kamata a ba, amma kuma I was too young.
Ka riƙe wannan technical Oh, principal na School of Technology kenan.
Na riƙe principal. Ba, sorry, ba principal ba, rector.
Rector.
Rector na polytechnic.
Na polytechnic ɗin gaba ɗaya.
Eh, gaba ɗaya. To saboda haka sai aka ce wannan tunda abin ya zama haka, a ɗauko College of Education a haɗa ta da polytechnic ɗin, sai su zama Institute of Higher Education. Sai aka sa a more senior person as director. To shine abin da ya faru. To ina principal na School of Technology shekara 3 kuma shine sai gwamnatin Rimi ta ci zaɓe, shine sai suka ɗauko ni, sai suka bani commissioner na Works and Housing.
A wajen shekara 1979 kenan.
1979. Eh, na yi shekara 3 kenan.
1979.
Eh,
A lokacin ne ka zama commissioner na Works.
Na Works and Housing.
To ranka daɗe, muka duba ga yadda aka dinga renon ɗalibai a ɓangaren kimiyya da fasaha da sauransu. Ya za ka kwatanta da yadda ɗaliban da da kuke yayewa daga School of Technology, yadda aka yaye su za ka ga har kamfanonuwa za su iya ɗaukan su aiki, da kuma yadda ake ta samun tangarɗa yanzu, za ga ɗalibai sun gama, mafi yawancinsu ba za a iya ɗaukan su aiki a wasu kamfanonuwa ba ko wani abu makamancin haka. Me a ina gizo yake saƙa?
To ina ga abu biyu ne. Na farko dai, yaran da suke gama makarantun sun yi yawa. Na biyu kuma ana samun tangarɗa game da actual karatun. Saboda kaga mu lokacin da muka yi karatu, duk yawancin wanda suka koya mana Turawa ne. Akwai kaɗan da suke baƙaƙen fata wanda su ma sun koya mana, amma yawancin su Turawa ne. Kuma ana samun kuma Indians. Su ma ana abin nan ɗinsu. To amma daga baya da mutane kuma lokacin mu in kana secondary school final year, company za su zo recruitment, sai a ɗauke ku aiki.
A secondary school?
A secondary school. Daga secondary school dama ka samu aiki.
To kamar wannan ayyukan mutum zai iya wa kamfanonuwa in suka ɗauke shi daga secondary?
Ga customs, for instance. Da yawa 'yan ajinmu sun shiga customs. Da kamfani irin su abin nan, kamfanin sai da motoci da sauransu, duk daga nan suke recruitment.
To ranka daɗe, tun daga sakandaren ana koya wasu abubuwa da suke da alaƙa da sana'o'in hannu ne?
Ana yi. Ana yi. Ai mu lokacin da muka yi karatu akwai woodwork da muke yi.
Haka, su metal work.
Eh, woodwork, metal work, kuma woodwork ɗin har kujeri irin abin nan na zama duk mun yi.
Ni ma na ɗan tadda wasu ɓangare na wannan woodwork da metal work ɗin a Government College Birnin Kudu. Lokacin da muka je na tarar ana ta ƙera kujeru da sauransu.
Yawwa, to duk irin waɗannan duk ana koya mana. Eh, ana koya mana kuma sai wani lokacin ma ana yi sai a sayar.
Eh, saboda high quality da suke da su. To daga baya ne kuma na ga saboda shi woodwork din yana da bukatan malamai ƙwararru. Eh, to kaga in baka samu malamai ƙwararru ba, ai ba za ka iya koyar da
Gaskiya ne, masu san abun kuma da san kuma koyarwar.
Eh.
Gaskiya ne.
To shine yasa aka sami.
To daga baya an rasa malamai ƙwararrun ne kenan, ranka daɗe, ko me yake faruwa?
Eh, an rasa malamai ƙwararrun, kuma wanda zai ya kamata a ɗauko daga waje ba za a iya biyan su ba. Shine problem.
Wanda za a kawo daga Indian da sauransu da za su ke.
Tunda Eh, ko India ko Ingila, dama na Ingila they are more expensive.
To amma ranka daɗe, ina waɗanda su Indiyawan da Turawan suka koyar, ba su ya kamata su mai gurbin Indiyawa da Turawan ba?
Su ne, amma problem ɗin da aka samu kamar yanzu a woodwork da metalwork, wato abubuwa ne masu wahala sosai. Eh, sai ka ga watakila a aji da kyar za a samu mutum ɗaya biyu wanda suke sun ƙware. Eh, yana da kasan woodwork yadda yake art ne. Eh, kuma za a koya maka different way da za a yi joining wood, da za a yi furniture da sauransu. To ba du ne suke iya
Wannan dexterity ɗin da ake buƙata mutum ya samu.
Kuma da ka dole sai ka zama precise.
Precise.
Eh, to duk irin waɗannan abubuwan, ko yanzu ai duk joints ɗin da ake ai ba irin na real woodwork ɗin ba. Eh, there's ordinary joints ne, amma can akwai mortise and tenon joint.
Mortise Haka mu ma mun ɗan yi wasu a SWEP.
Da yawa duk za ka gani sai sun zama perfect.
a engineering.
Kuma in ka haɗa su, in akwai ɗan space ma ka faɗi.
Sai an ga sun shiga sun keen in.
Kwarai kwa. Eh, kuma sa'an nan ba wani space.
Ba space ko kaɗan, tight.
Eh, to duk irin waɗannan gwanintar da ake buƙata, to shi yasa ba mutane da yawa ba sa iya yi. To shi yasa kuma sai aka rasa teachers ɗin, sai aka rasa. Eh, to rashin teachers ɗin kuma shine ya jawo aka sami matsalar na cewa ba a koyar da abin yadda ya kamata.
Amma kuma ranka daɗe, za ka ga daga abokan zamanmu na kudancin Najeriya, su wannan damammakin da suka samu sai suka yi ta yin ƙere-ƙere ɗin, ya zamanto ana ta samun vocational training centers da suke ta samar da masu wannan ayyukan da ma malaman da suke koyarwa a makarantun sama da sakandare da sauransu. Mu a nan tangarɗa aka samu arewacin Najeriya, kowa sai dai ya je aikin da zai shiga office da AC da sauransu yawanci.
A'a, abin da ya faru, su can akwai makarantu masu zaman kansu da yawa.
matasan mu suka fi so. To, tun a lokacin ku?
Eh, tun a lokacin da ake koya sana'a, sai ka je ka biya, sai a koya maka sana'ar da kake so. To amma duk da haka mu kuma mun yi haɓɓasa da muka zo muka ga cewa tun da waɗannan makarantu suna da muhimmanci, to gara mu kafa musu board.
To, shine aka yi Science Technical Board.
Shine Science and Technical Schools Board. Aka yi lokacin na kwamishina na Works. Aka yi.
Wato a lokacin ku aka kirkiro?
A lokaci na ne.
Technical.
Kuma ni ina Works na yi memo akan board din, har aka yi rikici da shi education cewa dan menene zan zo area da ba ta ba.
Daga works ka zo ka yi ka kawo Ka kawo memo a education.
Daga na zo na yi memo. Saboda haka da aka yi memo din establishment na Science Technical Schools Board, aka yi approving a cabinet, aka ce a kai assembly, da ofishin sakataren gwamnati ba sa so, Ministry of Education ba sa so, Sai memo din ta bata.
Ba sa so. La ilaha illallah.
So bayan few months na zo gun gwamna Rimi, na ce ranka yadda da kaji kaji da ya ce, "Dokta, ba ka san an mani inuwa ba?" Shi ne majority leader na house. Ba kana da copy ba? Na ce ina da copy. Dauki copy din ka je ka kai masa bayani.
Masha Allah.
Saboda haka na ɗau copy na masa, na je na kai masa bayani, na ce kaga yanzu wannan board ɗin aka yi, za mu riƙa train, za mu riƙa samun masu aikin lantarki, masu aikin mota ga sauransu, duk waɗannan wanda suke zuwa daga kudu ɗin nan, sai mu ƙwace aikin. Haka kwa dokta? Na ce wallahi kwa. Ya ce to na yi maka alkawari cewa za mu je first reading, second reading, za mu yi approving.
Masha Allah.
Haka aka yi approving.
To ai wannan shine sanadiyar haifar da duk har mu da na sama da mu. Tunda ni ma science secondary school Kafin Hausa ne.
Eh, to ai kaga da aka yi wannan kuma wani abun mamaki sai ya zama na 'yan kudu sun yi copying. 'Yan kudu wata ran Eh, daga Kano ne.
Daga Kano suka kwafa kenan. Science board.
Eh, science board daga Kano suka kwafa.
Kan Allah.
Eh, ko abin nan, ko River State ko Cross River ne, ina tafiya kawai sai naga an sa sign board na Science and Technical School Board.
Sai ka ce ga idea ta zo har kudu. Allahu akbar.
Ai we were leading abin nan duk kusan a jihohin arewa suka yi. To inda aka samu kuskuren da ya zama na kasan technical schools suna bukatan equipment.
Suna buƙata ga consumables.
Da science ma suna bukatan equipment.
Ga consumables kuma sa.
Eh, dan san da ka san science board ne, science board ne Amma ba a bar shi ya ci ƙashin kansa ba. Sai dai ya riƙa karɓar kuɗi daga Ministry of Education. To sai aka ce, muka ce to a ya kamata a ce an mai da shi full fledged parastatal. Sai education suka ce makarantu biyu, science schools biyu, ya za a kafa abin?
Board.
Sai muka yi magana da Dr. Sadiq Wali, alhamdulillah har yanzu yana da rai. Sai muka ce to shine first chairman na science board. Sai na ce masa, to ina ganin abin da ya fi a science schools ɗin a haɗa su da vocational centers.
Kenan.
Eh, to shine sai aka ce to vocational centers gaba ɗaya su dawo ƙarƙashin science board. Saboda haka sai aka sa masa Science and Technical Schools Board.
Board. Masha Allah.
Da science board ɗin, da science schools ɗin, da technical schools, da vocational centers.
Masha Allah.
Eh, to shine yayi abin nan. To shi kuma ka san dai yana bukatan kuɗi. To rashin kuɗin, rashin ba da muhimmanci kan kakkafa makarantun fasaha a shi ya jawo Masu zaman kansu.
musamman masu zaman kansu. Tunda ka ce a kudu bambancin da suka samu da mu kenan.
Eh, su suna da su yawancin makarantun su ma na masu zaman kansu din ne.
Kuma ai za ka ga kamar irin wannan, kamar yadda na je kuɗin na gani, yawanci ranka da sai kamar a ƙarƙashin ma coci wasu makarantun suke irin To mu a lokacin me yasa masallatai da sauransu ba su kwafa ba, su ma sun yi makarantu masu zaman kan nasu na kimiyya da fasaha din da ƙere-ƙere?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. To, unfortunately mu nan ba a zo da wannan sigar ba. Saboda lokacin da ilimi ya zo Najeriya, ai ya zo ta fannin coci-coci ne. Saboda haka da suka zo da su aka karɓa yan kuma daga kudu ne, ka san daga Tura ne suke shigowa ta jirgin ruwa.
Daga kudu ne.
Suka zo aka kakkafa makarantun, aka yi abin nan ɗinsu. To amma
Da kamar gudun yin boko ma mu anan ake yi.
Eh, a nan dama ai ba a sa mutum boko sai bai da galihu. Eh.
Sai wanda ba shi da gata.
A shi wanda ba shi da gata ai shi yake yin boko.
To ai ranka da mun zata da ku duk gata ne yasa har ku zama professors a harkar engineering.
A ina, ina. Ai mu rashin gata ne yasa aka samu a abin nan.
Ikon Allah.
In fact, ni in particular, an sa ni a makarantar allo. Su da aka sa ni a makarantar allo a Ringim.
A nan Ringim ne?
Sai ran nan ko makara ne ne nan ta kusa da gidanmu, gidan akwai wani malami da yake gidansa yana kallon gidan Alhaji Tijani Ibrahim.
Wace makarantar kenan, ranka da
Sai aka yi mun butan malam. To da aka yi mun butan malam,
Mutum malam shine a daure mutum kafarsa da hannayensa ko?
Yawwa, kamar yadda ake daura akuya.
Eh, a yi hangin ɗinsa.
Eh, a tsutsula ma bulala. Sai na ce to tunda aka yi mun haka ma na daina zuwa. To da na daina zuwa, sai katsam sai gashi ana ɗaukan yara zuwa primary. Sai aka zo aka tadda ni, sai babana ya ce, ah, ya ce to dama tunda aka masa wannan ladabin baya son zuwa abin nan makaranta allo din, a sa shi a boko, wataƙila zai masa amfani.
Allo.
To kaji abin da ya sa. Ni kuma tunda babana yaron alkali ne, kaga ai dama mu irin mu ake nema, ba iyayen mu ba su da ta cewa.
Kamar a shekara nawa kenan aka saka a boko, ranka da?
Ina ga it was in ka sa 45 plus 52.
To, 1952.
52, eh, 52.
Dubu ɗaya da 952.
Dan na ga ina da shekara 7 aka sani a primary.
A primary. Masha Allah.
Yes.
To ai ranka da akwai wani tarihi da ka taɓa bani ma ai ɗaya daga cikin, dan har na zo ma na in gausu ana gaya musu hanyoyin da ake gano yara masu basira. To masu kalmar sauran mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji wasu hikimomi da ake amfani da su na gano yara masu basira ko kuma abin da ya shafi kirkire-kirkire da kere-kere na fasaha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda muna cikin tattaunawa da Professor Abdullahi Tijjani Ahmad Tijjani Abdullahi Ringim, wanda mun ma karkato kan wata tambaya da ne mishi akan maganar cewa akwai hanyoyi da ake gano basirar yara, musamman tun suna ƙanana, irin abubuwan da suke ƙere-ƙere ko zane-zane. Professor, zan so na ji tarihin nan da ka taɓa bani na yadda Alhaji Sabo Ringim ya ga kana shara, har ma yake nuna sha'awarsa da kuma nuna cewa lallai da alamun kana da wata basira.
Eh, to shi ita sharar da nake ta ƙofar gidanmu, in ina yin ta sai ta zama artistic, wato sai ta zama pattern. In ina yi from left, right to left haka, kuma curved.
Haka, curved.
Eh.
In ka dawo kuma Semi circle.
kamar semi circle. Kuma in zan dawo kuma the other way round. Saboda haka Sai ya zama kamar wata tabarma.
Sai kalli ɗaya ɓarin kuma. Na'am, kamar saƙar tabarma.
Yawwa, to shi ne in ya zo shi kuma sai ya ga kai bai kamata ya taka tabarman wannan ya taka
Da mota kuma, kamar yadda kace shine mai mota na farko a Ringim.
Yawwa, shine sai ya tsaya tukunna ya gaishe ni, na gaishe shi, ya amsa, ya sa'an nan kuma ya taka ya wuce.
Allahu
So shine baban mama mu ai.
Haka.
Abdulrahman.
Ringim.
Eh, Ringim.
Haka.
Eh. To shi Allah ya masa tsawon rai sosai.
Masha Allah. Ni ma na tar da shi gaskiya.
Yawwa.
Har ina da wayo ma lokacin da ya rasu.
Na'am.
Haka. Allah ya musu rahama.
Amin.
To ranka da akwai wasu abubuwa da tun kana yaro yake nuna cewa kana da basira ta fasaha da kimiyya?
To, ban sani ba, amma dai na abin da na iya tuna, akwai lokacin da aka yi wata jarraba, sai ana tambaya kan amfanin man shafawa. To sai nake bayani, nake cewa shi wannan man shafa in an shafa yakan toshe ƙofar da gashi yake fitowa, saboda haka sai ya hana mutum ya ji sanyi. To sai daga ganin na rubuta wannan, sai shi malamin Biology ne.
Abin da ya shafi biology kenan.
Sai ya ce ka ya ce wannan kaga ba abin da aka koya masa ba ne.
Wannan Baiwa ce.
tunaninsa ne ya kawo. Eh, yauwa. To saboda haka kaga irin wannan yana nuna mutum wanda yake zai iya bincike. Eh, tun da gashi ba wanda ya koya ma, Eh.
Ba wanda ya koya ma, kai tsaya kake wannan tunanin. Wannan malamin biology ne ya abin ya ɗau hankali.
Malamin biology ne. Malamin biology ne.
Na'am. To ɓangaren su zane-zane fa, kana zane-zane a yarinta?
Eh, ina yin zane-zane, amma daga baya sai ya zama na so da nake yi na ci gaba da karatu sai ya danne wannan abin Eh, don saboda da sanda muna secondary school ma mun yi abin da ake cewa cadet.
Wannan ɓangaren zane-zane.
Cadet shine kamar irin soja, yaran soja na makaranta.
Eh, haka.
Eh, to har ni ne ma na zama shugaban cadet din na 1965.
Masha Allah.
Sai ya zama na ni ne na farko da na sa wannan janjamin na abin nan na cadet din.
Wannan belt ɗin da ake sa mai haka da hakan nan.
Eh. Eh, ba shi jan.
Shi jan shi ne dama janjamin ko?
Jan. Eh, shine drill sergeant. Eh, shine manyan masu drill suke sawa. So mutane da yawa ma suna zaton zan shiga soja.
Daga nan.
Eh, to amma abin da ya hana ni shiga soja, akwai camp da muka yi a Kaciya. Sai ya zama in muka tafi, to camp din kaman practice ne na yaƙi. Akwai exercise da ake cewa gobe da nisa. To in muka fita ɗin nan, ba za ka samu daman yin sallah ba, sai dai ka dawo ka har haɗa gaba ɗaya ka yi. To ni wannan ne ya Yawwa, eh, sai na ga kai, ni ba zan iya abun nan.
Sai ga zai taɓa addinin ka.
Secondly kuma, da za mu tafi camp ɗin, sai muka bi ta NDA. So da muka je NDA kuma, aka ce mu je nan za mu ci abinci, a sa'an nan sai mu wuce. So da muka je cin abinci, a wurin cin abincinsu sai na ga kowa da kwalbar giya da Star da abin nan, wacce kake so ka sha.
Kwalaban giya kala kala.
Eh, na ce to wannan shine discouraging ɗina. Eh, saboda
Saboda kaga ya ɗan saba da al'amuran addini.
Yawwa. Eh.
Amma daga baya mun yi makaranta da su General Kwantagora, amma su a university, su sun riga sun shiga sojan, sai kuma suka dawo university suna digiri. So su sun yi sai suna captain ma.
Masha Allah.
Suka zo suka yi digiri din.
Kuma ka ce min ka ma yi zane-zanen mota kamar su Honda da sauransu.
Eh, wannan ai tun na secondary school ne.
Tun kana primary kenan?
A secondary school ne. Ina ga daga secondary
Mu ma dai anan a Ingausa mukan ƙoƙarin mu ga in mu ga mutum ya iya zane-zane ko dan kere-kere. So muna ganin yana da abubuwa da yawa da zai iya koya na fasahar zamani.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Na'am. To ranka daɗe, kamar a can bayan ka koma ministry ta ilimi, education. Tunda can ga kana works and housing ma ka ba da gudunmawa a harkar ilimi. Da ka shigo a matsayinka na kwamishina na ilimi, akwai wata gudunmawa kuma da ka bayar ita ma wata sabuwa da da babu ita a wannan gurin?
To, zan ce akwai, saboda ai lokacin da aka yi gabatar da 6334, wannan sabon policy ɗin nan da aka yi.
System.
An yi cewa a daidai lokacin da na koma Ministry of Education za a yi ƙananan secondary, junior secondary schools. To saboda haka a lokacin da abin da ake so, duk wanda ya primary school kawai zarcewa zai yi. To sai aka ga yawan makarantun sun yi yawa. Sai aka ce to muka ci da aka kawo proposal din, muka ce a'a, abin da ya fi a raba biyu, a yi kashi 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 biyu, in ya so a fara da rabi, in suka aka ga an dace ya sun yi kyau, in ya so sai a ƙara. To kaga lokaci na aka fara waɗannan ƙananan makarantun secondary din.
Ina jin lokacin wajen 1981 kenan ko?
Da ake Eh, na.
Shine har kai zuwa da 83.
Na.
To wace gudunmawar ka ƙara bawa wancan abin da daga basirar ka ne aka ƙirƙiro na Science and Technical Board? Akwai wata gudunmawa da ka bayar wanda da ka tarar ba a bada ita ba don bunƙasa wannan board din a matsayinka na kwamishina a lokacin?
To ai sanda nake commissioner, a lokacin akwai Kano State Polytechnic. Kuma daga baya aka yi upgrading ɗinta ta zama Institute for Higher Education. To wannan Institute for Higher Education ɗin ita ce ta zama kamar springboard ko kuma farkon inganta Polytechnic ta Kano. Amma daga baya da aka ga cewa kuma ita makarantar College of Education a yanayinta daban da na kimiyya da fasaha, sai aka cire ta. Sai aka cire ta aka mai da ita College of Education. Sauran polytechnic kuma ya zauna a matsayin makarantar kimiyya da fasaha ta Kano.
Suka zauna a matsayin sa na
Wacce take har yanzu haka abin yake.
Masha Allah. So ranka daɗe, wajen zan iya cewa misali career guidance, a matsayinka wanda ka taɓa riƙe wannan ministry ta education. Yawanci yanzu ana samun matsala, kaga yaro abin da yake son ya koya daban, abin da iyaye suke so ya koya daban, ko kuma abin da ya cike a jami'a yana son ya koya daban, course ɗin da za a bashi shi kuma daban. Ina samun wannan mismatch ɗin. Wanne irin ku ƙoƙari kuka a lokacin wajen career guidance and counseling?
Abin da ya fi dama ga yaro, a bashi abin da yake so. Amma idan wannan bai yi ba, baka samu abin da kake so ba, ko yaro bai samu abin da yake so ba, sai a bashi shawara a sa masa wani course ɗin. Kamar yanzu akwai yarinya ta da ta yi ta sa tana neman ta yi medicine. Sai aka bata samu medicine ba, sai aka bata pharmacy. Sai ta zo ta ce ita ba ta son pharmacy. Aka ce, "Ah, me yasa?" Ta ce ai ta chemicals, warin chemicals ne ba ta so.
Ba ta so.
Aka ce, "To me yasa da kika sa medicine?" Ta ce, "Ku kuka tilasta min cewa in yi medicine."
Shi ma medicine ba shi take so ba.
Shi ma ba shi take so ba.
Allahu akbar.
Sai na ce, "Yanzu me kike so?" Sai ta ce ai ita so take ta yi accountancy. Muka ce, "A ina, da wannan result din naki zaki accountancy?"
Lokacin tana da result mai kyau sosai.
Kwarai kwa, ƙwarai. Wanda she was qualified for medicine. Saboda haka sai aka ce to abin da ya fi, sai na magana da wani aboki na, Dr. Makarfi. Ya duba result din sai ya ce, "A kawai wannan a sa ta engineer."
Masha Allah.
Ta ce ita aka sa ta electrical, sai ta ce ai ita an ce electrical akwai wahala.
Akwai lissafi da yawa.
Akwai lissafi da yawa. Aka ce, "You can make it."
To, tunda kika samar da wannan result ɗin.
Kuma aka ta ci sa'a, ta yi electrical ɗin, ta sami second upper ne ko second 2-1 ta samu.
Upper. Masha Allah. Second class upper.
Eh, ta je kuma sa'an nan ta yi masters.
Masha Allah.
Eh, so yanzu tana nan.
Wace shekara ta gama kenan?
Ah, ba zan iya tuna shekarar da ta gama, amma dai Ah, yanzu dai tana NASENI as ko senior engineer ne.
Kamar za ta shekara nawa da gama akalla? Wow, masha Allah.
Eh, tana NASENI.
Masha Masha Allah.
Su kuma ta yi masters ɗin a engineering a Ingila, ta dawo kuma ta yi masters na business a nan Kano.
Menene sunanta kenan, Prof?
Eh, Sa'ima muke ce mata.
To, Sa'ima AT Abdullahi.
Sa'ima AT Abdullahi. Eh.
Allah ya ƙara albarka.
Eh, amin.
Wato wannan tsayawa a saurare tan ya taimaka a gano inda ya fi inda da a gida kuke so ta je ta yi medicine da pharmacy.
Kwarai kuwa. Kwarai.
Masha Allah.
Kwarai.
Wato kana ba da shawara a dinga sauraron yara a suke so su ma
Eh, a dama abin da ya fi kamata kenan. A nemi a convincing yaro kan abin da yake so, kada a tilasta masa. Saboda in ka tilasta masa, zai je ya fara course ɗin da ba ya da interest.
Kuma ba da baiwa ma a shi.
Ba Eh,
Tunda ana kawo mana yara Ingausa nan wani sa'in, za a ga a ce mana yaro a makaranta, akwai wata bayar Allah ta kawo yaro a ajin Catch Them Young, 'yan shekara 6 zuwa sama da muke ɗauka lokacin hutun makaranta. Ta ce yaron ta gaskiya daƙiƙi ne. Duk makarantar da aka yi shi kusan shi yake yin na ƙarshe. Sai kuma ta ji na yi maganar a rediyo shi akwai yara masu wata basira daban, amma sai a kai su a yi musu karatun zube na theory, su kuma wata basirar su a ƙere-ƙere ne da ƙirƙire-ƙirƙire.
Kwarai kuwa.
Yasa ta gwada ta kawo shi, kuma alhamdulillahi ya lemun lemo ana sa shi, sai zamanto yana cikin yaran da suka fi kowa ƙoƙari a ajin robotics da ajin craft da aka dinga yi na ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da coding da sauransu.
Eh, dama akan samu irin wannan cases ɗin. Ai shi talent iri-iri ne. Eh, ba za ka wani bai iya karanta lissafi ko physics ko chemistry ba, amma kuma ya iya zane-zane ko sketches ko wani abu wanda yake zai samu masa suna a fannin da yake da abin nan.
Haka zai iya ƙirƙiro wani abu ma da babu shi wanda mutane za su amfana.
Kwarai kuwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Amma kuma in aka yi rashin sa aka kai shi wani ɓangaren, sai zamanto ya zama daƙiƙin da ake cewa.
Eh, ba ga wacce ta yi ƙirƙiro GPS ba da ake ta yawo da sunanta?
To, ya aka yi da ita ita kuma, ranka daɗe?
Gladys. Ita duk inda ta je sai a kore ta, a ce ba ta da wani ilimi, ba ta abin nan, disappointment, aka kore ta daga nan, a kore ta daga nan, har sai da ta je aka ɗauke ta a Navy, US Navy. Sai ya zamana ita ce baka ta biyu da aka ɗauka US Navy.
Wannan global positioning system ita ta ƙirƙiro shi?
Ita ta ƙirƙiro. Eh, aka ba ta special honor.
A America ne ko a ina?
A America ne. Eh, America ne, kuma baka ce.
Baka ce?
Eh. Kuma aka Eh, sai ta trekking 5 kilometers ta tafi makaranta.
African American ce.
Eh, amma haka ta yi succeeding, ta zama duk wanda ya amfani da GPS yanzu courtesy ɗinta ne.
Courtesy ɗin.
Eh.
Menene sunanta?
Dr. Gladys something.
Masha Allah.
Yes.
Masha Allah. So kamar ka taɓa ban tarihin wata ma da take ta abubuwan da ba a fahimta ba, ana ganin ba ta da wani gudunmawa da ta bayar, daga baya lokacin da corona kuma ta zo sai aka gano ashe tana ƙirƙiro wani abu da zai amfani.
Eh, ƙwarai ko. Eh, wacce ta ƙirƙiro abin nan, maganin Corona ba?
corona. Na'am.
Eh, ita ma haka aka riƙa koreta ba, disappointment, ta je nan a kore ta, sai da corona ta zo sai aka ga ashe aikin da take yi na neman maganin corona ɗin ne.
Corona ne. Allah.
Ita ai wannan ta sami abin nan Nobel Prize.
Nobel Prize?
Eh, ta sami Nobel Prize.
Masha Allah.
Eh.
So irin waɗannan da a ce gwamnatocin mu, ranka da za su dinga mai da hankali a yara masu basira, ko da ba su yi karatun ba, a ja su a tallafe su su yi karatun abin da ya dace. Ba ganin za mu fita daga duk cikin wannan kangin rashin aikin yi Da talauci da ake fama da shi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske za a fita. Kwarai da gaske. Kuma ai kaga shi yasa su China da suka ga suna ta samun graduates ba su da aikin yi, suka ga cewa abin da ya fi a koya musu sana'a. Suka raba university din su kashi biyu, rabi sai suka kwashe suka mai da su makarantun kimiyya da fasaha.
An ce wajen jami'a 600 suka juya suka mai da su
Eh, suka mai da su polytechnic.
Na'am.
Eh, saboda polytechnic din nasu daga ka fito kana da sana'a. Yes. Amma university sai kai ta yawo da takarda kana neman aiki, babu. Eh, so shine har yanzu mu Abin da ban fahimta ba a Najeriya kenan. Sai ai ta kafa university, ai ta kafa university.
Wasu polytechnic ɗin ma, ranka daɗe, ƙoƙarin maida su university ake yi.
Eh, to ai saboda sun ga cewa yara da iyayen yara sun fi son
Sun fi son wannan. Amma ba lallai wannan shine mafita ba, juya polytechnic ne
Ai disadvantage ne kuma, ba ma mafita ba. Disadvantage ne ma ka je ka yi course a university, ka zo kana yawo baka da Eh.
yawo baka da aikin.
Shine.
Ranka daɗe, ka taɓa riƙe National Board for Technical Education.
Na'am.
Wanne abu za ka iya tunawa wanda aka yi a zamaninka wanda ya yi ƙoƙarin bunƙasa polytechnics ɗin don su samar da aikin yi?
To, ka san ita National Board for Technical Education tana lura da makarantu kashi uku. Akwai makarantun polytechnics, akwai makarantu na colleges, technical colleges, Akwai kuma vocational centers.
Technical colleges. Vocational centers.
Duk suna ƙarƙashin su.
Gaskiya ne.
Illa dai cewa kawai saboda vocational centers ɗin sun yawa, ba a ba su special attention. Amma duk suna ƙarƙashin
To amma ranka daɗe, kamar mu vocational centers ɗin na arewa dai yawanci ba sa functioning yanzu.
Eh, to ai daman da yake kawo wannan, gwamnatocin da ba su damu da inganta ilimin kimiyya da fasaha ba. Shi yake kawowa.
Sai me suka fi mai da hankali?
A to ai ka san siyasa. Sai project da za a gani a yaba, a ce ai wane Yawwa, eh, ana yin gadoji, ana kwalta da sauransu.
Na kwalta da gadoji da sauransu. Sai abin da mutane za su gani su yaba.
Yawwa, to shine dan siyasa yake da
Ba wanda nan da shekara 10 ko 20 za a ga ci gaban gina al'umma ba.
Eh, shine. Ƙwarai kwa, ƙwarai. To kuma ka san yanzu yadda siyasar yanzu take, dama ba siyasa ce ta kuɗi.
Gaskiya ne.
Eh, so kana in zaka shiga zaɓe sai ka tanadi kuɗi. To kuma
Tunda ranka daɗe, ko a Ringim na san dai na tashi na ga ɗan burbushin waɗanda suka koyi sana'a a vocational training center ta Ringim. Amma daga baya kuma sai na ga duk wannan vocational training center ba ita ce take samar da masu sana'ar hannu a Ringim ɗin da kewaye ba.
Eh, ai saboda hukumar ba ta ba da muhimmanci.
Rashin wannan kayan da ka faɗa ne, kayan aiki, machineries da tools da sauransu.
Abin da yake faruwa su wani lokacin sai a tara yara, a ɗebo yara a fannin siyasa, sai a koya musu wani abu. In aka koya musu, su kuma ba shine interest ɗinsu ba, sai a ba su kayan aiki zai je su sayar.
Tun da dama ba su ma san amfanin kayan aikin ba.
Ƙwarai kwa, ƙwarai. Dama sun yi wa siyasa aiki ne, ko 'yan banga ne, ko 'yan menene aka ba su. To in za ka yi haka dama ba za ka sami riba ba. Amma idan da za ka sami yara da suke son wannan sana'ar, ka ba su, ka koya musu sana'ar, kuma ka ba su jarin, a guje za ka ga abin yana inganta.
Sai a samu aikin yi da haɓakar tattalin arziki da zaman lafiya da sauransu.
Eh, ƙwarai kwa. Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Ranka daɗe, a tarihinka akwai Kad Poly, Kaduna State Polytechnic.
Kaduna Polytechnic.
Kaduna Polytechnic, ita ma ka riƙe ta na wajen tsawon shekara 8. So me za ka iya tunawa shi ma na ci gaba a wannan fannin?
To, ka san ita Kaduna Polytechnic akwai lokacin da saura kaɗan a ruguje ta saboda rikici na addini da ya faru a lokacin Allah ji ƙare Alhaji Yusuf Aboki yana rector. To wannan sai ya sa aka advising ɗinsa ya retire. So ya yi retire. To ya retire, aka na son a sa sabon rector, shine aka samo ni. Aka bani rector a 1988.
Ana cikin rikicin addinin kenan aka baka
Eh, 1988.
To.
To shi kuma rikicin addini abin da ya kawo shine akwai wasu suna son su yi church A cikin makaranta.
A cikin makaranta.
To dama akwai wani church din. Abin nan akwai da kai akwai gate din guda biyu ne na polytechnic din. Ɗaya gate din akwai masallaci. Saboda haka ɗaya gate kuma akwai wani ɗan space. To shine Archbishop Jatau da ya zo ya yi kawo courtesy call wurin Rector Alhaji Yusuf Aboki, sai nuna interest cewa a ba su wannan ɗan space ɗin su ma su yi church. To wannan shine ya jawo problem ɗin, saboda shi wannan church ɗin kuma kusa yake da ofishin rector. Eh, daga wannan abun nan ɗin. So dole da aka fara su kuma daga cewa ya yarda, sai Archbishop ɗin ya announce, ya ce suna godiya gurin rector ya ba su izini a yi church a gurin nan.
Ai Church a wurin.
Sai aka zo aka fara sa foundation.
To, da baki aka ba su approval ɗin kenan, ba a rubuce ba ko kuwa?
Eh, da baki ya ba su. Ai to ai ka san shi baya ƙarya. Eh, tunda da ya riga ya furta da bakinsa, kuma ya faɗa, sun san Archbishop baya yin faɗin ƙarya. Saboda haka sai aka yadda, shi kuma ya riga ya rubuta Alhaji Aboki. To, wannan shine kawo rikicin. So lokacin da na zo, sai na ga na tadda wannan rikicin. Sai na ga cewa to sai a tsakiya sai na ga cewa kamar akwai wani gate da shi kuma an toshe. An zo ma an yi security, ɗakin security a tsakiya don kada a sake buɗe shi.
Post.
Sai na ce, na zo ina tambaya, suka ce ai da nan ne main gate ɗin, to kuma shine da aka yi guda ɗaya gate a wajen masallaci, aka yi wani a church, shi ne yasa sai aka toshe wannan. Sai na ce to a buɗe shi. Na ce ni na yi ba da umarni a rufe gates ɗin guda biyu, na masallacin da na church, a buɗe wannan tsakiya.
Shi
Kuma shine har yanzu yake nan gate ɗin. Eh, so wannan abin da na yi sai ya zama da duk ya ya reducing tension ɗin.
Ya maganin wancan matsalolin.
Eh, saboda to dama ai saboda su musulmi suna ganin cewa an yi wannan coci don a musguna musu. Eh, to kuma gashi yanzu an zo ma an ce a rufe gate Can ma na masallacin an rufe.
Ya rufe gate ɗin ma. Ya rufe shi.
Sai dai mutum in zai tafi da kafa ya shiga. To wannan sai diffusing tension ɗin, sa'an nan kuma aka gate ɗin yayi kyau, kuma har yanzu gate ɗin shine.
To, daga nan ne an ce dan a lokacin ka wannan tsawon shekara 8 ɗin, Kad Poly ta yi suna sosai.
Eh, gaskiya.
Wannan abu aka karo ko aka kirkiro a cikin cigaban makarantar har ta yi wannan sunan? Masha Allah, ranka da za mu je hutun rabin lokaci.
To na
Idan muka dawo za mu dora.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi muna ta tattaunawa da professor. To, ranka daɗe, za mu so mu ji in duba ga wannan abubuwa da kuka ta yi a cikin al'umma da kuma ganin jiya da yau. Wanne irin shawara za ka iya ba wa al'ummar mu, tunda ɗaya daga cikin abin da kace ya jawo muka samu ci baya harkar samar da aikin yi shine kudancin Najeriya sun ta samar da gurare masu zaman kansu na technical school, vocational training centers da sauransu. Wace shawara za ka ba al'ummarmu domin a tabbatar akwai wani common facilities wanda ko da masallatai ne ko attajiranmu ko sauran masu ruwa da tsaki, ya zama to ana samar da irin wannan santoci na koyar da matasa sana'o'in zamani?
To, ina ganin su gwamnati su ya kamata su fara hoɓɓasa kan wannan, saboda su gwamnati suna da kuɗi. Kuma in dai ya zama da za su iya yi, shi ne ya fi. In ya so daga nan kuma sai kuma masu zaman kansu su ɗauka. Kaga da ai ba makarantu masu zaman kansu sosai a Kano. Idan na tuna lokacin Shagari, za ka iya ƙirga yawan makarantun masu zaman kansu a nan Kano, secondary school. Eh, amma daga baya aka ga cewa abin da ya fi a ba su a ba wa masu son su yi makarantun dama su riƙa yi. Wanda daga baya kuma har ya zo kuma har university ma suna iya, don tun da kaga da Kafin Obasanjo ai ba university mai zaman kanta.
Haka.
Eh.
Gaskiya ne.
Amma shi ya fara abin nan, shi ya fara ba da izini a yi, aka ba da izini ga Igbinedion University, Okada, ta yi establishing, ita ce ta farko a private. Daga nan kuma aka yi ta yi, aka yi ta yi, ya zama na yanzu kuma makarantun masu zaman kansu, jami'o'in, sun fi ma na gwamnatin inganci, tunda sun fi su kayan aiki, sun fi kuɗi.
kayan aiki da sauransu. Da ƙwararrun malamai ma.
Eh, da ƙwararrun malamai. Amma su inda kuma yawancin waɗannan makarantun suke, su kuma ba sa mai da hankali kan kimiyya da fasaha.
Fasaha, haka.
Saboda kimiyya da fasaha sai kana da yawan ɗaliban da kayan aiki. Su kuma kayan aikin nan tsada gare su.
Tsada ne su. Wato tsada makarantun za su yi ma da za a kawo kayan aiki. Kuma ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke samu da kenan a Ingausa.
Ƙwarai kuwa.
Cewa gashi mun zuba kaya, amma in ka ce za ka sa farashin da sai ka ci wata riba ta a zo a gani, to kuma marasa ƙarfi ba za su iya shigowa ba.
Eh to.
Dole sai dai tallafin gwamnatin da ka faɗa da sauransu. Zan so kuma in ji, ranka daɗe, ya kake gani irin tasirin wannan mu abu da muka shigo da shi sabo na a koyar da mutane kimiyya da fasahar ko fasahar zamani da harshen uwa. Ya kake ganin tasirin da zai iya samarwa a cikin al'umma?
Eh, a wannan ai shine yafi muhimmanci, saboda kaga ba ma ko a nan Ingausa ba, ko a jami'a, wani professor yana gaya mun, shi professor ne a law. Ya ce amma in ya je zai yi koyar a law, sai ya yi da Hausa, ya musu bayani kan wannan Eh, sai ya musu bayani kan wannan abin da za mu yi yau, ga bayaninsa.
Law ɗin ma. Ga inda na dosa.
Yau sa'an nan kuma sai ya yi da Turanci.
Sai a fi ganewa.
Eh. Yauwa. So saboda haka shi harshen uwa ai dama shi ne yafi muhimmanci. Eh, saboda su Turawa sun cuce mu ne, sun hana mu amfani da harshen uwa tun daga primary. Eh, daga primary in ka aji ɗaya, biyu shikenan ko uku, sai a daina, sai Turanci. Eh, saboda suna son su ɗauke hankalin mutum. Ko aka ga da tarihi ma ba nuna, ba a koya tarihi na Najeriya ko na Afirka. Eh, sai dai tarihin Turai da yadda Turawa suka zo suka cinye mu mulki, da aka yi cinikin bayi da sauransu.
Literature sai dai na Turai, na English za a dinga turawa.
Yawwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Amma ba literature ɗin Afirka ko ta Najeriya.
Babu. Ba sa son ai ka san tushenka. Eh, shi yasa da yawa daga cikinsu suke sukan baƙaƙe, suna ganin ba su san komai ba, alhali kuma in ka bincika za ka ce duk yawancin ƙirƙire-ƙirƙire da yawa baƙaƙen ne suka yi.
Oh.
Eh.
Kamar su me?
To ba ga mun ba da misali na GPS ba?
Na GPS.
Eh.
Haka.
Yanzu waye zai zaton cewa ba
Ita kanta internet ɗin ma ana maganar wanda ya fara ƙirƙiro ta shi ma African ne.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Ana samun waɗannan abubuwan da yawa
Balle aka yi maganar ɓangaren 'yan Egypt. Tunda duk harkar kimiyya ta da Da Larabawa.
Larabawa ma gaba ɗaya. Eh, Larabawa gaba ɗaya da ai suna daga cikin masu ƙirƙiro abubuwa a sha'anin lafiya, da sha'anin kimiyya da sauransu.
Har jirgin sama ma.
Amma daga baya ne da suka samu mai, shikenan suka yi bacci. Har Turawa suka zo suka yi, tunda aka ruguje Islamic Revolution na lokacin, ai daga nan abubuwan suka lalace.
Suka bi yarima su ma suka sha kiɗa.
Saboda ka san wani lokacin shi ɗan adam in dai zai samu abu cikin sauƙi, to sai ka ga cewa kuma ya zauna baya Eh, ƙwarai kuwa.
Sai ƙwaƙwalwarsa ma ta rufe.
To shine abin da ya shafi abin nan ya shafi.
Wato ya tabbata da ranka ya daɗe, shi karatun bokon ma da gaba ɗayansa da harshen uwa ake yi, sai an fi gane shi kenan, an fi samar da mafita daga cikinsa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. To yanzu su Chinese da Japanese da su waye, da Turanci suke yi?
Da harshen suke.
Da harshen suke yi. Saboda haka inda za a mai da shi harshen uwa, da za ka ga shi yasa za ka ga mutum yana magana, yana yi kamar rubutu, kamar karanta yake yi.
Kamar karantawa yake yi.
Eh, amma kuma ba karanta yake ba.
Daga cikin ƙwaƙwalwarsa yake.
Eh, amma inda ba harshensa ba ne ba zai iya ba.
To amma ranka daɗe, wasu masana suna cewa wai wannan koyarwa, kamar mu ma ana yi mana wannan ƙalubalen, cewa koyarwa da muke da Hausa wai zai rage kaifin koyar Turanci kuma?
Ah, to me Turancin? Ah, Turanci ai harshe ne. Eh, harshe kuma ai amfaninsa in za ka je ƙasar da za ku yi magana da wannan harshen. Eh, ko kuma za ku je wani guri taro inda yake waɗansu masu jin wannan harshen suna da yawa.
Haka, ko online za ka yi magana da wani Bature ko wanda baya jin Hausa.
Eh, amma ai duk inda ka ga mutum ya ƙwarance, to za ka ga in ka bincika za ka ga harshen ƙasar su shi suke amfani da shi, ba Turanci ko Faransanci ko Portuguese ko Italian ba.
Gaskiya ne.
Eh. Yanzu
Wato ranka daɗe, shi harshe dai yana da wani tasiri mai mahimmanci wajen a ce musamman kimiyya da fasahar nan, tunda ita yawanci mutane sun fi ruɗewa in ba sa gane me ake cewa. To wanne irin hoɓɓasa za a iya cewa ko da jami'o'i za su iya yi, tunda kun zauna a jami'an nan, wani irin gudunmawa jami'a za ta iya bayarwa wajen tabbatar da an kafa koyar da karatun boko da cikin harshen uwa, musamman da Hausa, idan a arewacin Najeriya ne?
To, problem ɗin zai yi wahala saboda kaga yawancin, kamar yadda na ce, yawancin makarantu musamman masu zaman kansu ne, wanda kuma sun haɗa da makarantun coci-coci. To su kuma su suna ganin cewa kamar wannan shine burgewa. To in ka zo ka ce za ka kawo harshen Hausa, kuma ba ka ga akwai African News Channel ba, wanda suke har sun ɗau Hausa ɗaya daga cikin harsoshin Swahili, Eh, da Swahili.
kamar su BBC.
To ai kaga wasu sai su ce, "Ah, to ai mu tunda ba a ɗau Yarbanci ba kuma don me za a ɗau Hausa?" Amma su sun bi yawan mutanen da suke saurara ne suka yi abin nan. Kuma ko East Africa ka je ka ga yadda suke Swahili ɗin, za ka ga cewa akwai dangantaka tsakanin Swahili da Hausa. Saboda tushen su duk Arabic ne.
Iri ɗaya ne. To, duk Arabic ne tushen su.
Duk Arabic ne. Arabic ne. Shi yasa kuma kaga a East Africa ya zamana akwai musulmi sun fi sanin kimiyya da fasaha. Saboda ai wanda suka kawo kimiyya da fasaha, kamar yadda yake a nan Najeriya, yawancin daga kudu aka kawo technical schools wajen missionaries ɗin nan. To su kuma missionaries na East Africa ai musulmi ne. Su kuma daga Pakistan suka zo suka shigo.
Suka kawo karatun bokon ma.
Saboda haka za ka ga cewa
Karatun bokon daga hannun musulmai ya je ƙasar kenan.
Ƙwarai kuwa, yawancin duk masu manyan makarantunsu za ka ga na musulmi ne.
A Pakistan kenan.
Da na Pakistan. Ƙwarai, ƙwarai.
Masha Allah. To, ranka daɗe, daga ƙarshe zan iya cewa wace shawara za ka iya bamu daga ƙarshe da masu kalmar sauraron mu, wacce za ta ƙara buɗe mana tunaninmu akan ci gaban kimiyya da fasaha da samar da aikin yi da kuma samar da haɓaka tattalin arziki?
To, ni ina ganin cewa abin da su iyayen yara ya kamata su yi aiki da shi shine a kimiyya da fasaha dai yanzu ita ake yayinta. Kuma babu yadda za a yi a je a yi karatu a jami'a ana yawo da takarda ana neman aiki yanzu. Ba zai yiwu ba. Amma in kana da gwaninta, ko ta hannu ko ta ƙwaƙwalwa, za ka yi amfani da ita, ba sai ka je university ba.
Gaskiya ne.
To kuma dama mutane ba sa gane amfanin abu sai lokacinsa ya zo. To yanzu kuma gaskiya lokacin ne ya zo da mutane za su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu da kuma hazaƙarsu da hannayensu su koyi sana'a. Ba wai dole sai yin takalmi da abun nan ba. A'a, ba gashi yanzu wanda Engausa take yi ba. Abubuwan da yawa da suke yi da in ba mutum ya zo ma ba zai san cewa Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
ana yi ba.
Kuma ni ina ganin cewa ya kamata iyayen yara su yi ƙoƙari su riƙa ziyartar wurare irin su Ingausa ɗin, su ga abubuwan da yara suke iya yi don su farkar da 'ya'yansu ga koyon sana'a, musamman ta ƙirƙire-ƙirƙire da kuma ta ƙwaƙwalwa da kuma ta hannu.
Ranka daɗe, ɓangaren gwamnati fa, tunda na ga a tarihinka har muƙaddashin gwamna ka taɓa yi na tsohuwar Kano. Zan iya cewa gwamnan riƙon ƙwarya kenan ko?
Eh to, muƙaddashin gwamna.
Muƙaddashin gwamna kenan?
Eh to, akwai mataimakin gwamna, akwai muƙaddashin gwamna.
Muƙaddashin, to zan iya cewa har muƙaddashin gwamna ka taɓa yi.
Eh.
To wacce shawara zaka ba wa su kuma al'ummar da suke cikin gwamnati, masu iko na gwamnati? Wanne irin gudunmawa su iya riƙa bawa kamar mu nan su Ingausa da ire-iren mu don a samu a haɓaka wannan hanya ta ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da samar da aikin yi don a samar da zaman lafiya da kuma haɓaka tattalin arziki?
To, ita siyasa ta yanzu kaga ba irin ta da ba ce. Yawancin yanzu 'yan siyasa sun fi son su yi wani abu da mutane za su gani ƙato su ce ai an yi kaza. Eh, amma a koyar da mutane kimiyya da fasaha, ba za ka nuna shi a idon jama'a ka ce kaza ba. Sai dai ka ga waɗanda aka koyar ɗin suka samar da aikin yi.
suka samar da aikin yi.
Kuma ni ina ganin cewa ya kamata a ce gwamnati, duk da cewa dai siyasar suke yi kuma sun fi son su yi abin da mutane za su gani su yaba, To su san cewa kuma hakkinsu ne fa su samarwa yara aiki.
Gani ɗin.
Saboda idan ba su samarwa samari aiki ba, to daga baya kuma samarin za su zo su zame musu alaƙaƙai. Eh, su zo su zama ko 'yan ƙwaya ko 'yan
Kuma shi ma a zamanance, tun da yanzu ana yin database da data analysis bayan shekaru, shi ma za a iya samar da abin da za a iya nunawa ɗin. A ce gashi kuma kai ɗin ne kai, kamar yadda ake cewa a siyasar ana so a fitar da wani abu tangible da za a nuna a ce gashi kai.
Eh, haka ne.
Shi kanshi samar da aikin yin, akwai da za a iya tattara bayanan a nuna a ce gashi saboda wancan abin da mai dan siyasa ya kirkiro ne aka samar da wannan aikin yi da haɓaka tattalin arziki ɗin shi kanshi.
To ai ka san su 'yan siyasan su abin da suke so, abin da za a yi cikin shekara 2 ko
Na gaggawa. Shi kuma wanda ba zai yi a gaggauce ba.
Eh, to kuma da wanda zai dan kawo musu kuɗi. Eh, tunda duk abubuwan da aka ga a aikin da za a yi na biliyan 2 aka sa masa biliyan 5 ko wani abu, a sauran kuɗin za a yi siyasa da shi, tunda siyasar ta kuɗi ce.
To ai ranka daɗe, kamar yadda ka faɗa ɗazu muna tattauna a bayan fage, ɗan tallafin da yaro mai basira yake da ita, ɗan tallafin da yake buƙata ya zama productive ɗan kaɗan ne. Ko kuma gurin koyar da sana'ar, kamar misali mu nan, Allah ya saka wa National Board for Technology Incubation, NBTI. Ai kaga mu ɗan tallafin da suka bamu, su ɗauko mu daga shago a kawo mu nan NBTI a bamu ƙaton guri. Wannan ya ƙara buɗe mana ƙwaƙwalwar mu kuma ya sa mun jajirce, sai da muka cika gurin da kaya kuma muka cika gurin da matasan da za su koyi sana'a. Kuma alhamdulillah gashi kamar kai ne chairman na Technical Advisory Committee. A cikin irin wannan abubuwan da wannan NBTI ko kuma in ce Technology Incubation Center ɗin take yi, wanne irin abu ne wanda za a iya haɗewa da sauran ministries a ba da shawara cewa ya kamata a riƙa tallafawa guraren da suke ko kuma yaran da suke da baiwa da basira ta fasahar zamani don a rene su, a incubating ɗin wannan business ideas ɗin da suke da su?
Eh, shi wannan business incubation gaskiya kamata ya banda ma gwamnatin tarayya, ya kamata a ce gwamnatocin jihohi ma suna da shi irin nasu.
su ma su kwaikwaya su dinga yi. Gaskiya ne.
Saboda idan inda akwai haka, to za ka ga su ma gwamnatocin jihohi suna ƙarfafa gwiwar matasa, suna kafa kamfanoni a waɗanda za su zo su yi waɗannan
Wato kar a bari a ce sai tarayya ce kawai take da ruwa da tsaki.
Eh, ba za a ce tarayya kawai za su yi ba, tunda yanzu kaga wannan ma'aikatar ai zonal center ce.
Kwarai kuwa. Kuma an ce tun 1995 take. Amma har yanzu babu na jiha kuma.
To shine ba inda ma suke da na jiha.
Ba duk Najeriya.
Babu, babu. Sai dai kawai dai kamar yadda Science and Technical Schools Board yake, inda za a yi wani abu kwatankwacinsa a jihohi wanda zai shi ma ya ɗebo masu son su inganta sana'o'insu a yi musu irin wannan, da zai yi amfani ƙwarai da gaske, saboda na ga akwai ƙasashen Afirka ai da suke da shigen irin wannan. Kamar Egypt, na ji kamar ana cewa suna da abin nan incubation centers har local government level haka, kamar haka. Eh, so kaga kamata yayi a nemi inda suke.
Ai nan ɗin ma kamar an ce asali ko UNDP ne suka fara ƙirƙiro Wannan, eh, tare da haɗin gwiwa da gwamnati.
kafa ko?
To da za a iya samun, kana ganin da za a iya samun haɗin gwiwa ma da ita tarayyar da jihohin, Yanzu kamar wannan Digital Innovation Park ɗin da aka yi a Kano daga NCC. Wani irin shawara zaka bayar wajen haɗin gwiwar ita tarayya da ta gina shi da kuma haɗin gwiwar gwamnatocin jiha domin a samar da aikin yi ga matasa ɗin nan?
To kaka shi na NCC wani ɓangare ne daban. Tunda ba bai haɗa da wasu ɓangarorin ba. Amma dai duk da haka
Tunda an riga an samar da shi ɗin dai.
Inda gwamnatocin jihohi za su yi amfani da shi su inganta yadda za a inganta fasaha da kimiyya da sauransu ɗin a gurin, zai yi amfani ƙwarai da gaske. Amma kamar yadda na ce, wannan gwamnatin da za ta yi irin wannan, yawanci sai unitary government. Unitary government, in kaga yan soja ne za su ce duk ko ina a yi kaza da kaza da kaza, ya zauna.
To a ranka daɗe, in an yi a ko ina ɗin ma, za ka tarar mu na arewacin Najeriya ba sa aiki. Misali kamar NITDA ta gina centers da yawa, ta ba wa wasu tallafi ma, mu wannan Ingausa ta ba mu tallafi na kwamfutoci da sauransu. To amma za ka ga na kudu kusan duka suna aiki. Amma na arewa sai ka ga ba su fi kashi 10 ne ko 20 za ka tarar suna aiki ba, sauran da za ka gansu a rufe, ba sa aiki. Me yasa mu arewa muke yawan samun irin wannan matsalolin ne? Ko dama can haka ake?
Wannan dai gaskiya ban sani ba. Tunda ba ni da ilimin sanin cewa hakan yana faruwa, amma in yana faruwa kam laifin gwamnonin ne. Eh, laifin gwamnonin ne ya jawo, amma in ba don haka ba a zo federal
Ai ranka daɗe, ba gwamnatoci suke ba wa centers ɗin ba. Community ake samu, kamar mu ta Ringim. An zo an gina Ringim Digital Skill Center, an ɗauka an yi handing over community. Kuma alhamdulillah ta Ringim tana cikin wanda take aiki har yanzu. Amma duk yawancin na santocin, har a Jigawa ma zaka tarar kalilan ne suke aiki, balle kuma in ka ɗauko arewacin Najeriya da yawa, har a cikin Kano ma akwai wuraren da sun bayar, amma za ka ga wasu duk a rufe suke. Kuma daga inda su kansu suna faɗa, har DG NITDA ɗin, Malam Kashifu Inuwa, ya sha faɗa cewa gaskiya na kudu ne suke aiki sosai, mu namu na nan arewacin Najeriya waɗanda ake bawa a hannunsu sai ka ga ba sa yin aiki.
Eh, to amma ni na fi zaton cewa laifin duk na gwamnatin jihohi ne. Tunda gwamnatocin jihohi inda sun inganta kimiyya da fasaha, ko ta hannun NITDA ɗin ko kuma a'a ta ba da taimako abin nan masu zaman kansu su kafa.
Na'am, irin haɗin gwiwa na public private partnership.
Zai yi. Amma problem ɗin in gwamnatoci ba su damu ba shine ake samun abin nan matsala irin wannan. Amma in gwamnatocin jihohi sun ba da haɗin kai, su ma na kuɗin, ai kaga yanzu in ka ɗauki abubuwan da ake ce made in Aba ɗin nan da sauransu da ake yi, ai kaga abubuwa daga community ɗin na gurin ake fahimtar me suke so.
Me suke buƙata.
Daga nan sai a ba su tallafi. Sai kaga abubuwan suna inganta.
An ce ko takalman nan da ake yi na Aba, an ce yawanci a nan Ƙofar Wambai suka kwaikwaya, suka koya, suka je can suka fara takalman Aba.
Ƙwarai da gaske.
Wato sun fahimci suna buƙatar takalman ne. Sai kuma a ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Ƙwarai, haka ya kamata a yi shi gwamnati ta yi. In ta ba da ƙwarin gwiwa ga masu zaman kansu su yi abu, to kuma tana yi tana bibiya, ana taimaka musu ko a taimaka musu fitar da su waje su sayar, ko kuma a nan ɗin a gyara quality a yi abin nan, duk gwamnati ya kamata ta fara.
Ranka daɗe, wata tambaya ta ƙarshe da son so na yi maka, tunda kana da experience akan abin da ya shafi Ministry Education. Wace hanya ya kamata a bi ne wajen shigo da almajirai a koyar da su sana'o'in nan na zamani? Mu dai mun gwada a Ingausa, duk da dai mun sha wahala da yawa da farko, amma dai daga baya mun ɗan ɗauko wasu mun koya musu sana'o'in nan, wasu ma mun ɗauke su aiki. Wacce shawara za a ba gwamnati a gwamnatance ko kuma masu hannu da shuni yadda ya kamata almajirai kai ya zama to iyaka barace-barace kawai suke yi, su karatun Ƙur'ani kuma su koyi sana'o'i na zamani, ko su haɗa da karatun boko ma, kamar da ake cewa out almajiri and out of school children ɗin nan, yadda ya kamata a shigo da su a integrating ɗinsu a harkar zamani ɗin nan?
Ai ni na ganin duk laifin na gwamnatocin jihohi ne. Saboda kaga a yanzu inda za ka je ka makarantun sakandare na jihohi, ka duba ka ga irin halin da suke ciki. Sai ka ga cewa da watakila duk kuɗaɗen nan da ake ɓatarwa a gina gadoji da sauransu, da makarantun aka sa da yafi.
Gaskiya ne.
Saboda ba za ka ga makarantun yanzu nan Magwamma da ake ganin kamar babbar makaranta ce, sai ka je ka tarar ba kujeri.
Gaskiya ne.
Yaro sai dai ya je da yar tabarma ko ya je da ɗan darduma, ya je ya shimfiɗa yana abin nan, yana ɗaukan
Kwanan nan dai na ga ana ta renovation ɗin day science. Dan na ga in ka zo wucewa ta gada ɗin nan, za ka ga ana ta renovation. Ban san ko sun fara jin irin wannan shawarorin ne shi yasa aka fara renovation.
Eh, to ai saboda an yi musu talla cewa sun bar makarantu sun lalace. Eh, shi ne ya jawo.
Na'am, kuma an ce gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne.
Eh. Eh, amma gaskiya ya kamata a ce gwamnatocin sun ba da muhimmanci ga
basic Education ɗin nan.
ilimin. Eh, don to ai yanzu idan baka manta ba, idan yaro ya je makaranta wacce take komai nata tsaf, zai taso a yaro na kirki.
Gaskiya ne.
Amma in ka je duk gilashin duk makaranta an farfashe.
Inna lillahi.
Silin duk ya farfashe.
Ya farfashe.
Eh, ruwa dama in ana ruwa, ko ma baya yoyo, to ƙarar ruwan ma za ta hana ka jin karatu.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan abubuwan sai ka ga cewa in dai suna nan, to ai shi kansa yaron ba zai mai da hankali karatun ba ko ya zama yaron kirki.
Gaskiya ne.
Eh, amma komai ya lalace, gilas ya fashe an gyara.
Gaskiya ne.
Kujera ta fashe an gyara. Ko yara sun yi faɗa sun lalata kujera, an ce ku je ku kira iyayenku su zo su gyara, su zo su gyara. To sai ka ga yaro ya tashi da nutsuwa. Amma ba ka bar aji duk silin ya mutu, ba window duk ba glass.
Subhanallah.
Kuma kai zaton cewa za ka samu yara na kirki nutsatsu? Ai ba zai yiwu ba.
Ranka daɗe, tun da yanzu zan iya cewa kai kana cikin iyaye a Ingausa, kuma cikin manya wanda ake tambayar su shawarwari. Zan iya cewa a taƙaice, wace irin shawara za ka ba wa ita, zan iya cewa Ingausar gaba ɗaya, Engausa Global Tech Hub, wacce za mu iya ƙara ɗorawa, ko kuma abubuwan da mu hankalin bai zo kai ba, tunda ku kun ga jiya kun ga gobe, abin da ya kamata a ce an ci gaba da yi ko kuma an ɗora a kai don samun ci gaban al'umma.
To kaga ita Ingausa yadda take ɗin a nan kusan guri ɗaya take, sai dai wacce take Rijiyar Zaki.
Haka.
To ni ina ganin cewa da za a ɓullo da wata fasaha ta a ce Ingausa Mobile misali.
To. A ce kamar Ingausa on wheels.
Yawwa.
A samu wani van ƙato.
Eh, a riƙa ku yi rijista da wasu manyan makarantu. Ya sai ya zamana a cikin makarantun akwai wani club, ko da kun kai kun an kira shi Ingausa Club.
Ingausa Club.
To sai ka ga yara suna amfani da wannan fasahar, suna samun sana'a mai inganci. Kuma iyayen yara, kaga a waɗannan makarantun na masu hali, abin da za a caje su duk za su iya biya.
Gaskiya ne.
Eh, wannan da kuke caji 60,000.
Akwai sana'a kala shida.
Eh, to in ka je manyan makarantu ka ce za su ba da 50,000, amma a sau biyu a mako misali.
A mako haka.
Eh, mutane za su Daga an fara aka je makarantu ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuka gani, za ku ga cewa abin yana cin riba.
Biya za su. Gaskiya ne.
Eh, ya kamata ku yi exploring ɗin wannan ɗin.
Na'am. Kuma jihohi ma ana ta kiraye-kiraye, su ma suna so mu je mu kai branches. Muga musu ai mu ba gwamnati ba ne, sai dai ko in Allah ya sa wasu masu haɗin gwiwa ko masu sa hannun jari sun zo, saboda tsadar kayan.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Eh, amma duk da tsadar kaya ɗin, inda za a yi wannan Ingausa Mobile ɗin za ta taimaka ƙwarai da gaske.
Za ta yi sabin gurare da yawa, kuma ba tare da an sai kowanne makaranta an saya mata nata kayan ba.
ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Gaskiya ne. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ranka daɗe, za mu barka ka huta.
To, amin. Amin, amin.
Saboda na san in kwana za mu yi muna da tambayoyi da yawa, kuma kai kana da ansar su da suka dace da ci gaban kimiyyar fasaha da tattalin arziki da kuma zaman lafiya na al'umma, saboda samar da aikin yi din shine dai ƙashin baya, kuma matasanmu su ne ƙashin bayan al'umma, wanda da za a samu a bi wa'innan shawarwari da kuka bayar, za a iya samun ci gaba a samar da aikin yi din, kuma wannan shine zai samar da ci gaba na zaman lafiya ga al'umma. Masu sauraro, a nan za mu dasa aya har sai in Allah ya ba mu dama na wani lokaci mu ƙara gayyato Professor ya ƙaro mana akan wannan ilimi da ya ba mu shi kyauta. Allah Ubangiji ya sa a mizani, ya ƙara lafiya, ya kuma ƙara albarka a rayuwa. Professor, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya ƙware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai yadda ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Domin rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.